A nan gurin mun faɗi wata hadisa da ta faru kwanan nan ba da daɗewa ba. Mun ce a mai Iran ta ce tana taimakawa Hezbollah a wannan Hamas. Sai muka ce Ismaila Haniya, ɗaya daga cikin shugabanninsu na Hamas, ya je Iran, a Iran aka kashe shi. A nan mun faɗa. Amma yanzu waɗannan matsayatan 'yan Shi'a, muka ce yau da Ismaila Haniya Saudiya ya je aka kashe shi a can, da ahli sunna sun shiga uku a duniya. To ban san yadda za ka yi ka gamsar da mutane ba, kai da kace kana taimakon mutane don su yaƙi wasu mutane, sannan baƙonsu ya zo, sannan shugaba izo kuma aka kashe shugaban a ƙasar ku. Kuka ce wai an siyar da bayanai, da an ce daga wata ƙasa aka harbo missile aka kashe Ismaila Haniya. Daga baya sai ta bayyana cewa ƙarya ne, daga cikin Iran ɗin ne aka yi amfani da missile aka tarwatsa gidan da yake. To yanzu sai gashi rigimar da ke faruwa yanzu a Lebanon kwanan nan, mutane da ba su san cewa an kashe Hassan Nasrallah ba, shugaban Hezbollah. Kuma abun mamaki, meeting suka ƙulla na sirri, sai mutumin da yake wato ɗan kusa sannan zai iya sanin akwai meeting ɗin. Amma abun mamaki, mataimakin shi bai je ba, mataimakin Hassan Nasrallah bai je meeting ɗin ba. Ya aka yi Isra'ila ta san ana meeting ɗin? Da yake nan shi mataimakin Hassan Nasrallah ya aka yi bai je meeting ɗin ba? An kashe Qasim Sulaimani bayan Amerika ta gama amfani da shi wajen rage adadin musulmi a waje. Yanzu Iran ta gayyaci Ismaila Haniya, ya je ƙasar ta an kashe shi, shugaban Hamas. Yanzu Hassan Nasrallah, shugaban Hezbollah, da Qasim Sulaimani ko da shi yanzu Hassan Nasrallah, ba nan na faɗa muku na ce ƙarya ne cewa ba ranar da za a buɗe a yaƙin gaske tsakanin Amerika da Iran da Isra'ila? Na faɗi wannan kuma faɗa ba? Yanzu ta kashe Qasim Sulaimani ko yanzu Hassan Nasrallah. Ai Hezbollah tana daga cikin ƙungiyoyin da ake ganin suna da tattali da makamin da kowa suna iya tunkara a duniya ko? To yanzu an kashe shi. To ku jira ku gani, shin Iran za ta fito te gaba da gaba da Amerika yanzu haliyan, ko za ta yi gaba da gaba da Isra'ila? Wallahi mutane inda sun san Shi'a, babu makamin da wayannan maƙiya Allah suke amfani da shi da sunan musulunci suna cutar da musulunci kamar 'yan Shi'a. Wallahi babu. Kuma ku je ku jira ku gani, ni na faɗa maka, an kashe Hassan Nasrallah, shiru zaka ji kamar mushriki ya ci shirwa, ya sha ruwa, ya share bakinsa, ya yi shiru. Ko kun ga an ɗan tada wata ƙura ta kwana 2 ce, daga nan kwana 2 bulbulbul shikenan kawai sai a gaba. Kafin shi shugaban ƙasar Iran ɗin, kakkumanta Ibrahim Ra'is ba ya mutu ba? Eh, wanda bai san Shi'a ba zai sha wuya. Da wuya ka samu wata ɗa'ifa, wata ƙungiya da ta haɗa su, da ta haɗa sifa ta munafukai 100% irin waɗannan mutane. Amma yanzu ba za mu ce komai akan mutuwan Hassan Nasrallah ba. Za mu jira tukunna mu ga sai yadda yanayi yayi, sannan mu zo mu faɗa muku waye Hassan Nasrallah, me aƙidun shi, tsawon wani lokaci aka ɗauka maƙiya Allah suka yi amfani da shi. Suriya da aka tarwatsa, aka kashe adadi na musulmi da babu iyaka, wasu guraren har sai da ta kai ba ma makami ake amfani da shi ba, guba ake fesa ma al'umman musulmi a kashe su. Waye ya jagoranci ma wannan? Duka in lokaci ya yi kaji, ka je ka kalli mutanen Suriya, za ka ga me suke yanzu da suka ji labarin Hassan Nasrallah ya mutu. Allah ya kiyaye. Ya mu bari mu ja littafi mu ci gaba da karatu. Kana yulaqabu bi shi'i. Wa amma man kana min atba'i Muawiya, amma wanda ya kasance daga cikin mabiya Muawiya, fa innahu kana yulaqabu, Bisunni, ana masa laƙabi da wai ahli sunna ne. Kaji maƙaryatan banza. Yuriduna, suna nufin anna lazzata shi'i, lafazin shi'i, tuqabilu sunni, ita ce a muƙabilin sunna. Wadaka wanda yake taimaka masa Sayyidina Ali yake goyon bayansa shine dan Shi'a, wanda ke taimaka masa Sayyidina Muawiya yake goyon bayansa shine wa dan sunna. In banda muka zo muka fara bayani, ai da cewa suke wai ahli sunna su suke da hannu gurin kisan al-Imam Husaini. Allah ya tsine maƙaryaci. Wa anna hadhihi al-muqabala, wannan kalmomin bainal lafzatayn, tsakanin waɗannan lafazi guda biyu, kanat mashhuratan, ta kasance ta shahara ayyamin sahaba, a kwanakin sahabbai. Sai malam ya ce faɗar waɗannan kalmomin a ce wai in an ce Shi'a mai taimaka ma Sayyidina Ali, sunna mai goyon bayan wa Muawiya, wa hadha iftira'un, wannan ƙirƙirar ƙarya ne, tukadhibuhu al-haqa'iqu tarihiyya, haqa'iqu abin da ya tabbata na tarihi yana ƙaryata wannan. Min ijtima'il ummati al-islamiyya, na haɗuwar al'ummar musulmi, fi dini, a wajen addini, wal imani, da kuma imani. Wa tukadhibuhu an-nususu, sannan nassoshi tana ƙaryata shi, allati awrattuha, wacce na kawo ta injimalan, an Ali, daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa ardahu, min kutubihim, daga littattafansu, wa mu'allafatihim, daga abin da aka wallafa, fadlan an mu'allafati ahli sunnati wal jama'a, ballantana kuma littattafan ahli sunnati wal jama'a. Yaqulu al-Yaqubi al-mu'arrikh shi'i, Yaqubi al-mu'arrikh shi'i. Akwai malaman da zaka ga ana ta jayayya in sunna ne ko in Shi'a ne, saboda ɗaya daga cikin illar Shi'a shine idan akwai wani malami na sunna, akwai wani malami na Shi'a, sunan su iri ɗaya, to ɗan Shi'an sai ya littafi sai a jingina wa ɗan sunna. Da yawa mutane ba su san cewa Ibnu Jarir Tabari guda biyu ba ne, akwai na sunna, akwai na Shi'a, kuma duk shekara ɗaya suka rasu, kowanne hijira 310. Da haka wancan ɗan Shi'an sai ya rubuta littafi, in baka sani ba sai ɗan Shi'a ya ɗauko maka, sai ya ce ai gashi Ibnu Jarir Tabari ya faɗa. Amma kai baka san Ibnu Jarir Tabarin ba, nasu ko naku. Haka Ibnu Qutayba guda biyu ne, akwai Ibnu Qutayba ɗan sunna, akwai Ibnu Qutayba ɗan Shi'a. Shi wancan ɗan Shi'an shine ya rubuta littafin al-Imama wa Siyasa. To sai ɗan Shi'a ya ɗauko maka littafin Ibnu Qutayba ɗan Shi'a, sai zo yana ce maka ai gashi Ibnu Qutayba ma ya faɗa. Kai sai ka ɗauka Ibnu Qutayba na sunna ne, baka san littafin Shi'a bane, kuma ɗan Shi'a ke maka hujja da shi a kuma madadin littafin sunna.